Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin, kashi na 20.
Sultan ta faɗa tana dafa kanta bayan ta zube akan lintsime magadansu. Kira malama kawai ki ce Abdul bai kira ki ba. Hidaya ta faɗa tana dariya. Harara Sultana ta jefa mata kana ta ce, "Lalle ma sisi, wallahi baki da dama. To ko da ya ta riƙa ta isa ta hana mu walwala daga ni har ke ɗin." Cikin na'am da zancen Sultana, Hidaya ta kwantar da kanta akan fulo tana cewa, "Wallahi ke kam ki bari, ta jikina a sanye yake tun jiya wallahi." Danin, Hidaya ta faɗa tana kallon Danin da ta shiru tana kallon wani waje kamar mai tunani. Da sauri ta kalli Hidaya ba ta ce komai ba, cikin mamaki ta ce, "Lafiya kuwa?" Dan murmushin yaƙi ta aro ta yafa akan fuskarta kafin ta ce, "Babu komai." "Kin tabbatar uwa?" Hidaya ta sake tambaya cikin kulawa. Jinjina kanta ta yi tana miƙewa ta ce bayan ta kalli Hidaya, "Bari na ɗan fita." Jinjina kai Hidaya ta yi tana faɗa, "Tom." Daga haka dan ta fice daga ɗakin yayin da Hidaya da Sultana suka bi ta da kallo har ta fice. Ba ta da walwala gaba ɗaya, kamar akwai wani abu da yake damunta. Sultana ta faɗa har lokacin ba ta daina kallon inda Danin ta ba. Cike da amincewa da zancenta, Hidaya ta jinjina kai ta ce, "Na gani fa, gashi ba ta da saurin sabo. Ta ƙi sakin jikinta kwata-kwata, balantana mu shiga jikin nata. Wallahi abin na bani mamaki," ji Sultana. A hankali take takawa cikin falon, sanye take cikin doguwar rigar atamfa da kuma dogon hijabin da ya wuce har ƙasan gwiwarta. Ok, shi ne kawai abin da ta ji, wanda hakan ya matuƙar tsorata ta, don ba ta yi tsammanin akwai wata halitta a cikin ɗakin ba, domin dai kuwa ita ba ta gani ba. "Wayyo Allah na," ta faɗa bayan ta dafa ƙirjinta. Maganar ta kenan ta ɗauki hankalinsa, ya ɗauko kai ya kalle ta. Daidai lokacin da ita ma ta sauke nata a kansa. Sam ba ta yi tsammanin ganin sa a wannan lokacin ba, kafin haɗuwar idanunsu waje ɗaya ta yi sauran janye nata da saki ajiyar zuciya. Lokaci guda wannan rashin annuran fuskar nata ya sake bayyana. Wani irin ɓacin rai ta nema mamaye ta. "Kar ki kwafsa," ta ji wani ɓangare na zuciyarta yana gargaɗinta. Ji take kamar ba za ta iya ba, amma haka ta daure, ta cije, ta kuma iya iya bakin ƙoƙarinta wajen haɗa kalmomi ta ce, "Barka da wannan lokaci." Shiru yana nazarinta na tsawon sakanni kamar ba zai ce komai ba, sai ya jin idanunsa kafin ya ce, "Barka dai, ina za ki je ne?" Ya ji tambayar da yake tsarawa a cikin ransa ta masa katsalandan wajen fitowa. Har ta ware idonta domin kallonsa, sai kuma ta fasa domin ba ta son kallon fuskar tasa ya tuna mata waye shi. Dalilin kenan da ya sanya ta faɗin, "Na ga sai da suna hutawa, shi ne na ce bari na tambaye ka ko za a gyara maka ɗaki ne?" Ta ƙare magana da ita karan kanta tana jin wani irin bambarkwai. Shiru ya yi na tsawon sakanni ba tare da ya ce komai ba. Har ta cire ran zai amsa, ta kuma ji haushin kanta, sannan ta jiyo muryarsa can ƙasa ya ce, "Yanzu dai bana buƙata kan." Ya dakata a nan, bai yi niyyar sake cewa komai ba, sai dai ko babu komai ita ɗin mace ce mai muhimmanci a rayuwarsa. Baya ga haka kulawa ce ta nuna a gare shi, yana da kyau koya ne ya nuna ya yaba, don haka sai ya ce, "Amma idan ina buƙata zan miki magana, kira min Sultana ko Hidaya." Ya magana lokaci guda, cike da takaici da haushi ta juya ba tare ta ce komai ba. Ya ɗan lumshe idonsa na tsawon lokaci yana sake-sake a cikin zuciyarsa, har bai san lokacin da Sultana ta ƙaraso cikin ɗakin ba. Sai da ji hannunta a saman kujerar da yake kai sannan ya ankara. "Ya Tarik," ta faɗa tana kallon sa da duk wasu alamomi suke nuna cewa ya dawo daga duniyar tunani ne. Ba tare da ya amsa sunansa da ta kira ba ya ce, "Kai na ɗakin mama." Ya faɗa kai tsaye, babu musu ta tura shi har zuwa bedroom ɗin mama. Daga haka ta juya, mama ta kalle shi tana faɗin, "A'a, ƙarasuwa kai kenan." Jinjina kai yayi kana ya ce, "Eh mama, wata muhimmiyar magana na zo mi." "To, ikon Allah, me faru kai kam? Sanar da ni." Mama ta ƙare maganar tana gyara zamanta. Ya shiru yana nazarin ta inda zai fara maganar. Duk kuwa da yadda yake jin sa jikinsa ya yi na'am da abin da ya yanke. Bai san ya daɗe cikin ɗakin ba ba tare da ya ce komai ba sai da maman ta ce, "Tarik." Ta kira sunan cikin mamaki da yadda ta ga ya faɗa duniyar tunani. Sai dai hakan ba wani abin mamaki ba ne, duba da abin da ya sake faruwa tsakaninsa da Jawahir. A hankali ya ɗan lamshe idonsa a natse kana ya buɗe su akan mama. Cikin nutsuwa ya so magana kamar wanda baya so a ji ya ce,
Ina ga da idan har kin amince da abin da zan faɗa, to na samu mata. Ya ƙare magana yana kallon ta cike da mamaki da ya bayyana akan fuskarta, amma ke kallon sa. Jin amma take kamar a mafarki, ya samu mata yake faɗa, ta yaya, a ina, yaushe hakan ta faru? Anya kuma Tarik ɗin ne? Duk waɗannan tambayoyi ita kaɗai take yi wa kanta a cikin zuciyarta, sai dai har lokacin idanuwanta na kansa. Bayan wajen shuɗewar sakanni 30 sannan ta ce, "Mata kuma Tarik, a ina? Wace ce ita? Yaushe kuma kuka haɗu har ka ji ta kwanta maka a rai har za ka iya aurenta? Faɗa min Tarik." Ta yi magana cike da zaƙuwa da jin amsar da za ta fito daga bakinsa.
Hannunsa ya kai a hankali ya ɗan murza goshinsa kafin ya lumshe idonsa a natse, yana jin wani irin nauyi cikin ƙirjinsa. Ta ɗauka hakan da ya yi yana nuni ne da ya haƙura da yin maganar saboda yadda ya ga tsananin mamaki akan fuskarta. Sai dai ga mamakinta sai ta ji ya ce, "Mama, idan har kin amince zan auri Danin idan ita ma ta amince." Wani irin kallo mama take bin Tarik da shi, kallon da a lokaci guda ya fasara shi da anya kana da hankali. Masa da kallo mama ta ci gaba da yi ba tare da ta ce komai ba. Cikin zuciyarta addu'a take yi, Allah ya sa dai ba ƙwaƙwalwar yaron ta ce ta taɓu ba. Danin fa, cike da fargabar ta zo ta yi mata dirar mikiya lokaci guda ta ce, "Tarik," ta faɗa bayan ta sake kafe shi da idanuwanta. Saukar da kansa ƙasa yayi, jikinsa a matuƙar sanyaye. Bai tunanin samun cikas da gurin mama ba, shi yasa ma ya fare mata maganar. "Ka san me kake cewa kuwa? Danin ce matar da kake nufi ka samu? Da gaske kake yi?" Ta faɗa cike da tashin hankali. A natsaye ɗan sauke ajiyar zuciya, yana jin har cikin ransa da haɗin tambayar da maman ta masa. Ko babu komai zai fayyace mata komai dalilinsa na san auren Danin ɗin. Ya ɗan ja numfashi kaɗan yana ajiyewa. Kafin ya buɗe baki a natse ya soma faɗin. "Mama, na yi tunani, na yi tunani har na gaji. A zamanin nan ban san kuma wace ce za su so tsakani da Allah ba. Na gwada ta waje, ta bani kunya. Kun gwada ‘yar uwata, ita ma ta ba mu kunya. To a duk tunanin da na ga babu wadda ta dace yin aura da ta wuce da nan." Daga haka ya ɗan dakata bayan sauke gajeren numfashi a hankali. Baya buƙatar jin wani abu daga bakin mama akan magana da ya yi, don haka ya ci gaba da faɗin. "Yarinyar nan ta ɗauki ƙodarta ta bani ba tare ta san wane ne ba. Ba ta buƙatar komai mama ta yi haka. Ba kya tunanin ta cancanta na aure ta? Idan kuma da wata manufar ta bayar fa?" Mama ta yi sauran katse shi da faɗin haka. Tun kafin ta ida sauke maganar, limshe idon sa a hankali yana buɗewa lokaci guda. "Hakan ne, amma kuma har yanzu ba mu gano ta ba idan hakan ne? Kuma hakan ne, ko da ba ta bayar mama. Idan dai har dan dukiya take so, ba ma sai ta min abin da Diana ta yi min ba, wallahi zan iya mallaka mata. Wanda bana tunanin ma hakan ne a ranta. Idan kuma za ta iya ne saboda wani abu yanzu, ina ganin a yau ɗin nan zan fahimta. Don kuwa idan har kin bani dama, to zan je in same ta da magana a yau ɗin nan. Ina so a ranar da su Abi suka shirya ɗaurin aurenmu da Jawahir, a ɗaura a ranar ka a fasa idan ba kun amince." Ya ja wata ajiyar zuciya yana lumshe idanuwansa cike da gajiyar dogayen maganar da yake ta yi, wanda za ka iya fahimta ta cikin muryar tasa. "Ko da mace tana kana son ta ne?" Mama ta faɗa idanunta a kansa da murmushin gefen baki kafin ya ce, "Mama, a jiya na yanke shawarar aurenta da aka fasa aurena da Jawahir. Kila da ba fasa aurena da Jawahir ɗin ba, ba zan yi wannan tunanin ba. Haka na nufin akasin abin da kika faɗa kenan?" Ya ƙare magana kamar mai neman amsa, sai dai ba amsa yake so ba, don haka ya ɗora da faɗin. "Amma dai tabbas na amince zan aure ta a matsayin mace mafi muhimmanci a rayuwata. Wadda ta sadaukar da wani sashe na jikinta ta bani, sannan kuma ta amince da aure na duk da ‘yar uwata ta ƙi saboda ƙafata." Idan ta amince kenan? Mama ta yi masa wannan tambayar, sai ya jinjina kai kawai a natse. Mama ta gyara zamanta a kana ta ce, "Ba mu san wace ce ita ba, ba mu san zuciyarta ba, saboda haka a sanar da ni, auren naku na tsawon wani lokaci ne? Abin da nake nufi, za ka aure ta ne har zuwa lokacin da za ka warke ko kuma me kake nufi?" Cike da mamaki yake kallon mama, bai taɓa tunanin waɗannan maganganu za su fito daga bakinta ba, sai ke ganin kamar ba maman nasa ba. Anya ko ita ɗin ce? Ya tambayi kansa. Sai dai abin da bai sani ba, tsantsan soyayya ɗanta ce take nema ta rufe mata idanu. Kenan hakan na nufin in aure ta saboda wata manufa mama? Idan ni hakan na yau kaina adalci kuwa? Muna tare da Jawahir da ummanta tun muna yara, amma ba mu taɓa sanin abin da ke zuciyarsa ba sai yanzu. Kin ga kenan rashin sanin wace ce da ni ba komai ba ne. Amma mama, ki faɗi duk abin da ke so na aikata, insha Allah ni mai biyayya ne a gare ki. Shiru mama ta yi na tsawon mintuna ba tare da ta ce komai ba. Bai ma yi tunanin za ta ƙara cewa komai ba, sai zuwa can ya ji ta so faɗin. "Shikenan Tarik, ina addu'a akan duk abin da ya zama alkhairi a gare ka, Allah ya dawwamar da shi. Abin da ba shi da alkhairi ya nisanta ka da shi. Duk da dai ban ji hakan ya kwanta min ba, amma kuma ai kai ya kwanta maka, na kuma san ba za ka zauna da ita ba tare da ka nemi zaɓin Allah ba. Don haka na amince 100%, Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi." Lumshe idonsa yayi yana jin nauyi da ke ƙirjinsa ya ɗan ragu. Ya kai wajen minti 1 a haka kafin ya buɗe idanuwansa akan mama. "Na gode sosai mama, Allah ya saka da alkhairi." Ba ta iya amsawa ba sai murmushi kawai da ta a hankali. Da mamaki take kallon Hidayar ta shigo ɗakin tana faɗin wai mama tana kiranta. Tashi zaune da kwanciyar da ta yi, idanunta sun sauya kala kamar da ta yi kuka. "Mama na kiranki." Hidaya ta sake maimaitawa ganin da ta yi kamar bata fahimci abin da take nufi ba. Jinjina kai ta yi tana faɗin. "To," daga haka ta miƙe jiki a sanye ta bi bayan Hidaya. "Diyata, ki bi Hidaya yanzu, yayan ku ne ke jiran ku, zai yi magana da ke." Shi ne abin da mama ta ce bayan sun je ita da ita. Da sauri ta ɗaga kai ta kalli mama cike da mamaki. Akan labbanta ta furta, "Yayanmu?"
Har cikin zuciyarta tana jin wani bambara kwai, kuma da gaskiya wallahi bata gane abin da take nufi ba. Ita ma Hidayan da bata san dalilin kiran maman ba, ya sanya cike da mamaki ta ce, "Ya Tarik," ta faɗa bayan ta buɗe manyan idanuwanta irin na Tarik. Shi, mama ta faɗa tana jinjina kai. Kiran sunansa da Hidaya ta yi shine ya ƙara haska mata kan maganar mama. Nan take da wani raguwa a nurin fuskar ta ya ɗauke ɗib, take jin wani irin bugun zuciya. To kenan me dalilin sa na san ganinta? Wace magana za su yi? Ita kwata-kwata ba ta buƙatar ganin sa, balantana kuma har wata magana ta haɗa su. Maza Hidaya, ki raka ta. Shi ne abin da mama ta faɗa da ɗan murmushi akan fuskarta. Kamar wata sakaguwa haka ta soma tafiya, zuciyar ta cunkushe da tunanuka kala-kala. Gaba ɗaya kuma fuskarta a cunkushe. Dab suka da ƙarasawa inda yake, daga nesa tana iya hangensa a kan kujerar da yake kai. Ba ka iya ganin komai na jikinsa sai baƙar kwantacciyar sumar kansa har take ta sheƙi. Babu yadda za a yi maka ƙara rayuwarka da ƙafa, mugu kawai. Allah ne fara nuna maka iyakarka, sakayya ka fara gani tun ba a je ko ina ba. Ka kuma jira hukuncin da alƙali zai yanke maka da zarar na gama abin da ya kani cikin gidan nan. Abin da take tarayawa a cikin zuciyarta kenan, zuciyar tana mata wani irin zafi. Ya Tarik, ga ta in ji mama, bari na koma. Hidaya ta faɗa tana murmushi. Dan gajeren murmushi ya maida mata, kana ya jinjina mata hannu alamar girmamawa. Ta yi dariya kafin ta wuce daga wajen. Ci gaba da tsayawa ta yi a wajen kamar ta saka kuwa. Ba tare ta kalle shi ba don ba ta son ƙoƙarin wanzar da murmushin da take akan fuskar ta ya gagare ta. Bayan wajen mintuna 2 don har ta gaji da tsayuwar, sannan ta jiyo muryarsa a natse. Ki zauna mana. Rantsa idanuwanta ta yi tana ji kamar ta buɗe baki ta ce masa ba zan zauna ba. Sai kuma ta cije ta daure ta ɗaga kafafunta da ƙyar ta nemi waje ta zauna. A jiya zuciya ta rage sauƙi yana tunanin ta inda zai fara. Idan ya ce zai fara ne da gabatar da kansa, kamar hakan ɓata lokaci ne. Idan ya ce zai gabatar da kansa a matsayin masoyinta, nan ma tabbas ya yi ƙarya. Hakan ne yasa bayan shuɗewar wasu 'yan mintuna sannan ya ce, "Danin," ya kira sunan da wani irin sauti. Duk yadda ya saba faɗan sunan bata ji ya taɓa faɗa irin wannan sautin ba. Dalilin kenan da ya sanya ta ɗan shiga ruɗani. Kada dai ya gano ta, kada dai ya gano wace ce ita, kada dai a ce ya gano dalilin zuwan ta gidan. Wannan ruɗewar da ta yi ita ce dalilin da ya sanya ta ɗaga ranar idanuwanta ta kalle shi. Sai dai kusan 10 bata yi ba ta sauke su, tana jin yadda zuciya take bugawa. So take kawai ta je a mace abin da ya sa ya kira ta. Sai dai ɗan yi shiru yana tunanin ta inda zai fara. Dan sai ke jin abin wani bambara kwai kamar yana shirin aikata saɓo. Amma sai fesar da iskar da ke bakinsa kafin ya so mu faɗa. Na san zaki mamakin sakawa da ni a kira ki. To a zahirin gaskiya dai ina ganin babu wani amfanin kwane-kwane duk da cewar ke yarinya ce. Amma idan aka yi la'akari da nutsuwarki, hankalinki, hangen nesanki da sauransu, insha Allah hakan ba na abin damuwa ba ne. Wanda bugawa babu abin da zuciyar da ke yi, wannan zagaye-zagayen da yake yi babu wani abu da yake ƙara jefa zuciyarta sai tsoro, kamar ya san me take tunani sai ci gaba da faɗin. A taƙaice dai idan har kin amince, na zo da ƙoƙon baran neman aurenki cikin ƙanƙanin lokaci. A razane da ni ta ɗago nan idanuwanta ta zuba a kansa, da lokacin da shi ma ya ɗaga idanuwan nasa ya kalle ta. Hakan ya ba idanunsu damar sarƙafewa a cikin na juna. Cikin ƙanƙanin lokaci idanuwanta suka soma sauya kala. Duk yadda idanunta ke cikin nasa hakan bai sanya ta janyewa ba, duk da matuƙar tasiri da kuma kaifinsu. Sosai ƙirjin take wani irin zafi, zuciyarta na ci gaba da bugawa kamar za ta faso ƙirjinta. Maimakon ya janye idanunsa sai ji yana so ya ci gaba da kallon ƙwayar idanuwanta saboda ya karanci wasu abubuwa daga cikinsu. Allah ya kiyaye aure mugu fasiki wanda baya tsoron Allah. A zahiri abin da ya kamata ta furta kenan, sai dai bugun da zuciya take yi ya tabbatar mata da bata amince da hakan ba. A karan kanta ma sai take jin idan har mugayen kalamai suka fito daga bakinta zuwa ga Tarik, shikenan ta kwafsa komai. Komai ya ruguje musu, to amma kuma idan bata ce hakan ba me za ta ce? Za ta buɗe baki ta ce ta amince da aurensa ko kuwa? Kusan mintuna 5 a haka kafin ta sake idanuwanta bayan sun yi wani irin ja. Shiru ta rage na tsawon mintuna yana sake faɗa tunaninsa akan irin kalan da ya ga Danin ɗin tana yi masa. Sai dai kafin ya ida tunanin ya tsinto muryar tana faɗin. Ba zan iya ba, ni ba kowa bace, face wadda ke zaune a cikin gidanku saboda alfarma. Kar ka ce za ka saka min dan na baka ƙoda ta hanyar aure na, ba zan iya ba. Ta ƙare magana tana fashewa da kuka. Da ba har zuciya take faɗan hakan ba, kawai ta faɗa ne don kare kanta saboda ya ta lura da kallon tuhumar da yake binta da shi. Dogo ajiyar zuciya ta rage sauƙi marar sauti, ko babu komai wannan maganin nata sun ruguza wannan karyayyen tunanin nasa da ya fara. Kar ki yanke hukunci cikin gaggawa. Ki je gaba ɗaya ni yau ki tunani. Abin da nake so da ke kuma ki cire wannan tunanin na cewa zan aure ki ne don in biya ki ƙoda ki da kika bani. Ya faɗa yana ɗan girgiza kai. Har abada ba zan iya biyan ki ba. Ba zan iya ba. Ta faɗa da ƙarfin gaske tana jin wata irin wutar ƙiyayyarsa tana sake ruruwa a cikin zuciyarta. Wannan wace irin rana ce wanda ya zama silar mutuwar Amir shine yake neman ta amince da ta aure shi? Wani irin sakaci ne ita kwa ta yi? Ta yaya za ta iya aurensa bayan ta shigo gidan da niyyar ɗaukar fansa? Ba kuma akan kowa ba face shi?
Ta aure shi ta ce ta aure mai kenan. Saboda yanzu bana taka da ƙafata? Ya jefa mata tambayar muryarsa a dake. Da sauri ta ga idanuwanta ta kalle shi. Ta jinjina mata kai bayan da ya ɗan saki wani irin murmushi ya ce, "Duk abin da kika yanke ki sanar da ni. Amma ki sani idan baki amince ba, zan ɗauki hakan a matsayin saboda abin da ya samu ƙafata ne. Ko da ke babu damuwa, za ki iya tafiya." A idan kafin ya dire magana ta soma barin wajen cike da sassarfa, haɗa hanya kawai take yi kamar za ta kifa. A haka dai har ta ƙarasa ɗakin su. Zubewa ta akan gado tana fashewa da wani irin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Yau ɗin wata irin kewar Aminci ta damar sabuwa. Sai take ji kamar yau ne Amir ɗin ya tafi ya barta. Sai take ji kamar a yanzu ne suke magana shi da ita. Maganar ta ta zama ta ƙarshe a rayuwarsu. Ta ture cikin bargo waje ɗaya tana ci gaba da su shiga kuka cike da kewar Amir da innarsu. Ji take kamar ta watsar da komai ta koma ƙauyensu. To amma kuma ba ta da tabbacin idan ta koma ƙauyen nasu ma za su sami innarsu. Uwa uwa kuma idan har ta bar gidan kenan, hakan na nufin ruhin Amir ya tafi a banza. Bayan gashi tana da damar da za ta iya wani abu akai wanda har zai kai su ga samun nasara. Wannan dalili shine kaɗai abin da ya sanya ta ji zuciyar ta yi na'am da cigaba da zama a cikin gida. Daga nan sai ta bazama ƙauyen su don biɗar innarsu. Ta shafa fiye da awa ɗaya a wajen kafin kamar wanda aka mutsina ta sauko daga kan gadon. Kai tsaye toilet ta faɗa ta rufo shi, sannan ta danna kiran Yohana. Jin tana neman katsewa kafin ya ɗaga ya sanya ta faɗin, "Ka ɗaga mana, ka ɗaga mana." Dab da za ta tsinke ɗin kuwa ya ɗaga. Ta sauke wata ƙatuwar ajiyar zuciya. "Danin," ya ambata kamar yadda ya saba kullum saboda tsaro. "Na'am," ta ambata da muryarta ta fara dacewa saboda kukan da ta sha. "Oh my gosh, me faru cutie?" Ya faɗa cike da mamakin yadda ya ji muryarta ta sauya. Sai da ta ja ta ajiyar zuciya kafin ba tare da bata lokaci ba ta shiga kora masa dukkan abubuwan da suka faru. Ha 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 ha. Ya sai da wata mahaukaciyar dariya wadda hakan ya matuƙar bawa Danin mamaki, wanda har hakan sai da ya bayyana akan fuskarta. Ya kai wajen minti ɗaya kafin cikin gurɓatacciyar hausarsa ya ce, "Buɗe kunnen ki da kyau ki ji ni, wannan wata dama ce muka samu. Sanar da shi kin amince da aurensa. Ba dama hanyar shiga ɗakinsa muke nema ba? Idan kika aure shi ai dole ki shiga ɗakinsa, ko ma in ce dole a kai ki ɗakinsa. Kin ga damar da muke nema ta samu. A cikin kwana 2 za ki iya samu mana abin da muke buƙata, kin fahimta? Saboda haka ki damu, aure ne kawai za ku yi na 'yan kwanaki idayayyu. Daga zarar kin samu mana abin da muke nema shikenan sai ki nemi takardar saki." Tun da ya fara magana take jin zuciyarta na wani irin harbawa kamar za ta fito ta kirjinta. Ita dai haka kawai take jin tsoro na shigarta. Duk da kamar yadda ya faɗa ɗin haka shine mafitar su. To amma ta yaya za ta yi aure ba tare da sanin innarta ba? Kuma ko an ce za a je ƙauyen ku don a sanar da kishiyar kakanku kamar yadda kika faɗa wa Alhaji Dukko, ki sai da zaki ki hana saboda ka a kwaɓa mana aiki. Ta ji muryar Yohana kamar ya san abin take tunani kenan. Ta sake yin shiru na tsawon wasu sakanni kafin ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "To." Daga haka ya katse wayar. Ta yi shiru ta sake nazarin abubuwan da ya faɗa. Tabbas idan dai har mafita suke so, to abin da Yohana ya faɗa shine daidai. Sai dai kuma idan har ta haƙura da ɗaukan fasar ne. Abin da kuma bata ji zuciyarta ta yi na'am da shi kenan ba. Ran ɗan uwanta fa, ran Amir ɗinta. Ta rantsa idanuwanta a hankali, zuciyarta a cunkushe, wanda ta rasa dalilin haka. "Sultana, ina miki magana kin yi shiru. Wai ma nisa rikice ne?" Mami ta faɗa a fusace tana kallon ta. Rantsa idan ta Sultana ta yi cikin rashin sanin abin yi. Ta rasa mai mamin take nufi da ita. Ruwan da ke gabanta mamin ta ɗauka ta kai bakinta. Ko za ta daina jin zafin abin take ji a cikin zuciyarta. "Mai ba zan yi auren wani idan ba ya Abdul ba. Ban taɓa faɗa miki ba ne, amma na daɗe da soyayya Abdul dan a cikin zuciyata. Kuma magana da nake miki yanzu ma haka, mun yi nisa ni da shi, har ma ce nan da lokaci kaɗan zai sanarwa da abbansa." Wata daƙiƙiyar ƙwarewa da mami ta yi ita ce ta sanya Sultana tana kai ƙarshen maganar tata da ta ɗauko ta shiru. Ta miƙe da sauri tana faɗin, "Sannu mami," ta faɗa bayan ta zuba ruwa a cikin tambulan ta miƙa mata. Hannu mami ta saka ta karɓa kawai. Sai dai maimakon ta sha ruwan sai ta ci ta ci gaba da tarin har zuwa lokacin da ta ji sauƙi ba tare ta sha ruwan ba. Kallon kawai Sultana take yi tana fatan ta mata kallon rahama, ta kalle ta da idan tausayi irin na mahaifiya akan yarta. "Wani Abdulin ke nufi?" Wata irin ajiyar zuciya Sultana ta sauke tana jin daɗin tambayar da mamin ta yi mata. Cikin murmushi ta ce, "Mami, ya Abdul fa namu. Ya Abdul na ya Tarik." Ajiye kofin hannun da mami ta yi, duk wani tashin hankali ya gama bayyana akan fuskarta. Sai dai a cikin dakiya ta ce, duk da yadda harshen take ƙoƙarin bijire mata wajen yin maganar, amma hakan ta daure ta cije ta iya bakin ƙoƙarinta ta ce, "Na riga na zaɓa miki miji Sultana." Shine kawai abin da ta iya faɗa. A take idanuwan Sultana suka tara ƙwalla, banda bugawa babu abin da zuciya take yi. Cikin tashin hankali ta ce, "Mami, mun afuwa, ina son ya Abdul, wallahi ina son shi matuƙa, zuciyata za ta iya bugawa idan har ban same shi ba. Mami, ta baki je da zuciya take harbawa. Ban san halin da zan tsinci kaina a ciki ba idan maganar da ke faɗa ta zama gaskiya. Mami, Abdul fa, Abdul abokin ya Tarik. Ɗan gidan Aminin Abi kuma ɗan gidan Aminiyarki, kin mun wannan alfarmar dan girman Allah mami."
Ta ƙare magana tana fashewa da sabon kuka, kukan da ke fitowa tun daga ƙasan zuciyarta, wanda ke mata wani irin zafi, zafin da rabon ta ji irin shi har ta manta.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.